Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa wani binciken BBC akan bayanan satar mutane da kuma azabtar da su a Tanzania ya gano sunan wani babban jami'in ɗan sanda a yankin da ake zargi da hannu a har-haren. Sakamakon farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Costa Rica ya nuna cewa 'yar takarar shugaban ƙasa mai ra'ayin riƙau Laura Fernandez ce ke kan gaba. A Najeriya, bayan kisan da sojojin Najeriya suka yi wa ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ISWAP a jihar Borno mai suna Abu Khalid, yanzu ko su wane ne shugabannin Boko Haram da ISWAP?
A ɓangaren ISWAP, wato shugabancin ISWAP, yanzu babu bayanai cikakku waɗanda suka fito fili. Bayan Bakura Doro akwai Abu Isa, wanda shine rahotanni suke nuna cewa shine na biyu a ƙungiyar Boko Haram.
Har ila yau a Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Ondo da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar ta sanar da kama wasu mutane da ake zargi da yin safarar bil adama. To waɗannan da ma wasu rahotanni duk akwai a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Wani binciken BBC akan bayanan satar mutane da kuma azabtar da su a Tanzania ya gano suna wani babban jami'in ɗan sanda a yankin da ake zargi da hannu a hare-haren. Rahotannin kashe mutane da kuma batan sassan ƙasar ya karu gabanin babban zaɓen ƙasar da aka yi a bara. Mutanen da lamarin ya shafa sun shaidawa sashen binciken kwakwaf na BBC Africa Eye sunan Faustin Jackson Mafoile, wanda mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne, a matsayin wanda ke matsa musu da tambayoyi a ofishin 'yan sanda da ke Dar es Salaam. Babu dai wanda ya ce komai game da zarge-zargen daga wajen jami'in ko kuma rundunar 'yan sandan Tanzaniyan. Nan gaba a yau ne Falasɗina za su fara tsallaka iyakar Rafa da ke tsakanin zirin Gaza da kuma Masar, wadda ta kasance a rufe kusan shekaru 2 bayan da sojojin Isra'ila suka ƙwace ɓangaren yankin Gaza. Sake buɗe mashigar Rafa da aka daɗe ana jinkiri wani muhimmin ɓangare ne a yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaba Trump a Gaza.
Israeli reports say that each day only 50 patients who can each travel.
Wakilar BBC ta ce rahotanni sun ce Isra'ila ta ce a kowace rana marasa lafiya 50 tare da 'yan uwansu biyu ne za su tsallaka iyakar. Sannan kuma wasu mutum 50 daga cikin waɗanda suka bar Gaza a lokacin yaƙi ne za a bar su su shiga cikin Gazan. Dubban Falasɗinawa marasa lafiya da masu rauni ne ke jiran su bar Gaza domin fita su nemi magani. Fitaccen ɗan siyasan nan na jam'iyyar Labour a Birtaniya kuma tsohon jakadan ƙasar a Amurka Peter Mandelson ya fice daga jam'iyyar. Matakin ya biyo bayan bayanan da aka saki a baya-bayan da ma'aikatar shari'a Amurka ta saki da kuma wasu hotuna akan binciken da ake yi wa mutumin nan da aka kama da laifukan lalata da yara Jeffrey Epstein. Takardun bankin Epstein sun nuna cewa ya biya wasu kuɗi a cikin asusun ajiyar Lord Mandelson, wanda ya ce shi bai karɓi wani kuɗi daga wajensa ba. An jima ana magana akan alakarsa da Epstein. Ya kuma ce zai bar jam'iyyar ne saboda baya son ya janyo mata abin kunya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi Allah wadai da mummunan harin da Rasha ta kai kan wata motar bas da ke ɗauke da masu haƙar ma'adanai, inda ya kira shi a matsayin tsantsar zalunci. Ya ce harin ya nuna ƙarar cewa Rasha na rura wutar faɗan yaƙin da suke a tsakaninsu. Akalla mutum 12 ne suka rasa ransu, yayin da wasu 16 kuma suka samu rauni a harin wanda aka kai a yankin Dnipropetrovsk. Jami'an Ukraine sun ce an kai harin ne da jirgi mara matuki.
Photos of the wreckage, the bus windows smashed.
Wakiliyar BBC ta ce hotunan harin sun nuna tarkacen motar, tagogin bas ɗin kuma duk sun fashe, sannan kuma gagawar mutane a ƙasa. An kai harin ne gabanin jawabin da shugaba Zelensky zai yi na cewa za a koma domin ci gaba da tattaunawar zaman lafiya da Rasha da kuma Amurka a Abu Dhabi a ranar Laraba mai zuwa. Sakamakon farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Costa Rica ya nuna cewa 'yar takarar shugaban kasa mai ra'ayin riƙau Laura Fernandez ce ke kan gaba. Yayin da aka ƙirga fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa, ta kasance tana da kashi 50 cikin 100. Ms. Fernandez ita ce 'yar takarar da shugaba Rodrigo Chavez, wanda wato ba zai iya neman wa'adi na biyu ba, ya tsayar a matsayin wadda za ta gaje shi. Yaƙin neman zaɓen ta mayar da hankali ne akan batun tabbatar da doka da oda da kuma alkawarin magance masu safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar.
Tana dai buƙatar samun aƙalla kashi 50, wato kashi 40 cikin 100 na gaba ɗayan kuɗin da aka kaɗa a zaɓen domin samun nasara baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. Hukumomin 'yan tawaye a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun tabbatar da cewa sama da mutum 200 ne suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa da rubtawar wasu wuraren haƙar ma'adanai a gabashin ƙasar. Lamarin da ya haifar da cacar baki tsakanin 'yan tawayen da kuma gwamnati, inda ɓangarorin biyu ke zargin juna da gazawa. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Gwamnatin Congo ta ɗora laifin mutuwar mutanen ne kan 'yan tawaye, tana mai cewa suna jefa rayukan al'umma cikin hatsari ta hanyar barin ana haƙar ma'adinan ƙasa ba tare da ɗaukar matakan kariya ba. Gwamnatin ta ce ta haramta haƙar ma'adinai tun a bara, ko da yake 'yan tawayen sun ƙwace ikon wuraren haƙar ma'adinan a lokacin. Sai dai 'yan tawayen da ke gabashin Congo sun ce ruwan sama mai ƙarfi ne ya haddasa rubtawar da zabtarewar ƙasa. 'Yan tawayen na M23 sun kuma zargi gwamnatin Congo da siyasantar da al'amarin don kada a ga gazawar gwamnatin na rashin ɗaukar matakin da ya dace. Mai magana da yawun 'yan tawayen Lawrence Kanyuka ya lissafo rubtawar wuraren haƙar ma'adinai da aka samu a baya, tare da bayyana adadin waɗanda suka mutu a lokacin da yankin ke ƙarƙashin ikon gwamnati. Sai dai BBC ba za ta iya tabbatar da ikirarin ba. 'Yan tawan M23 tun a 2024 suka ƙwace garin Rubaya da ake haƙo ma'adinai. Kuma tun a lokacin 'yan tayan ke kula da aikin haƙo ma'adinan duk da haramta ayyukan da gwamnati ta yi. Duk da ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a rikicin gabashin Congo, amma faɗa tsakanin 'yan tawayen da kuma dakarun gwamnati na ci gaba da barazana ga tsaron yankin.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. Masana al'amuran tsaro a Najeriya na ci gaba da sharhi kan kisan da sojojin ƙasar suka yi wa ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ISWAP a jihar Borno mai suna Abu Khalid. Dr. Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga ƙasashen Afirka, ya yaba wa sojojin kan sabon salon da suka ɗauka a yaƙin da suka yi da ƙungiyar. A tattaunawarsu da Abdullahi Bello Diginza, Bukarti ya bayyana tasirin da kisan jagororin ƙungiyar zai yi a yaƙin da sojojin ke yi da ita, sai dai kuma ya fara da bayani game da Abu Khalid.
To a bayanin da su sojojin Najeriya suka fitar, suna cewa shi Abu Khalid shine kamar na biyu a ƙungiyar Boko Haram, wanda mun san cewa shugabanta wanne mai suna Bakura Doro. Kuma babu wani ƙarin bayani da suka fitar, amma gaskiya ni a iya binciken da na yi ban san wani mai suna Abu Khalid a ƙungiyar Boko Haram wanda yake da wannan babban matsayi har na biyu a ƙungiyar ba. Kuma baya cikin wannan wato hotuna da sunayen mutane sama da 300 da sojojin Najeriya suka taɓa fitarwa a matsayin shugabannin Boko Haram da suke nema ruwa a jallo. Sannan kuma ni dai ban taɓa karanta shi a wani rahoto ko wani bayani ko kuma a tattaunawar da nake ko binciken da nake a wato nan tafkin Chadi ba. Sai dai mun san cewa 'yan ƙungiyar nan sukan yi amfani da sunayen yaƙi ne kamar alkunya su ɓoye nasu sunayen, kuma wani lokacin ma sukan yi amfani da suna sama da ɗaya wato a matsayin sunan yaƙi ɗin. To mai yiwuwa ko shi irin wannan sunan Abu Khalid ɗin yake amfani da shi. Misali shi Bakura Doro kaga Abu Umaima ake ce masa ko Abu Umaima ta wani lokacin. To mai yiwuwa shi wannan wanda sojoji suke magana shi ma irin wannan sunan yake amfani da shi, ko kuma ɗaya daga cikin irin wannan sunayen da yake amfani da shi ne, kamar yadda Habib Muhammad Yusuf yake kiran kanshi Abu Mus'ab. Haka dai kowannen su za ga yana da suna, mai yiwuwa irin wannan sunan ne, amma gaskiya suna Abu Khalid ni dai ban san shi a Boko Haram ba, saboda haka ba zan iya wani ƙarin bayani akan wane ne shi ba.
Daga binciken da kake yi, wane ne za a iya cewa mutum na biyu mafi ƙarfin mukami a ƙungiyar ta Boko Haram bayan shi Bakura ɗin?
To bayan Bakura Doro akwai Abu Isa, wanda shine rahotanni suke nuna cewa shine na biyu a ƙungiyar Boko Haram. Bayan Abu Isa akwai irin su Aliyu Ngulde, akwai kuma irin su Alai Kale, wanda su kuma kamar wato kwamandoji ne na ɓangare, kamar waɗanda ake kira sector ko regional commanders. Misali a ce ɓangaren tafkin Chadi wane ne kwamandan su ta ɓangaren wane, amma mataimakin imam, tun da su a Boko Haram imam suke cewa Bakura Doro, kamar yadda shi ma Shekau imam ne, to su a can wato mataimakin imam Abu Isa ne a bayanan da ni dai nake da shi.
Amma a sanarwar sojojin sun ce shugaba ko kwamanda ne a ƙungiyar Boko Haram tare da ISWAP, wataƙila ko suna nufin a ɓangaren ISWAP ne yake da wannan mukami.
To a ɓangaren ISWAP, wato shugabancin ISWAP, yanzu babu bayanai cikakku waɗanda suka fito fili. In muka kula cewa a baya Abu Musab, wato shi wannan ɗan gidan Muhammad Yusuf, Habib Muhammad Yusuf ne shugabansu, amma daga baya aka yi rahotannin cewa an kashe shi, amma bayanai suka fito daga baya cewa bai mutu ba, saboda haka yana nan a raye a iya bayanan da muke da su. Amma da alama saboda ita ISWAP ta koyi darasi daga yadda Shekau ya ƙwace iko a hannun kowa lokacin da ya zama shugaba. ISWAP yanzu ta fi amfani da shura ne, kwamiti ne suke tafiyar da al'amuran ƙungiyar, kuma ɗaya daga cikin dama rigimar da su ISWAP suke da shi da Shekau, ɗaya daga cikin ne cewa Shekau yakan yi yawan bayanai yana fidda sirrin ƙungiyar. Saboda haka tun daga lokacin da suka rabu daga ƙungiyar Shekau, su sun zama suna da sirri ne sosai, ba sa fito da sunaye da hotunan shugabanninsu da sauransu. To mai yiwuwa ko a cikinsu akwai Abu Khalid, to kaga sai dai a cikinsu ne. Matsalar ita ce ƙungiyar Boko Haram wadda Bakura Doro yake shugabanta, wadda take ta Shekau, da ta ISWAP, kwata-kwata kungiyoyi ne daban-daban guda biyu.
Dr. Audu Bulama Bukarti na mai bincike kan ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga a ƙasashen Afirka. To har yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar a jihar Ondo da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar ta sanar da kama wasu mutane da ake zargi da yin safarar bil'adama. Hukumar 'yan sandan jihar ta kuma yi nasarar kubuto da wasu mutum 14 da suka kasance a cikin hannun waɗanda ake zargin. Rundunar ta sanar da yin kaman ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ƙarshen mako. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da ke ɗauke da saka hannun DSP Abayomi Jimo, babban jami'in hulɗa da jama'a kuma kakakin hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Ondo, ya sanar da cewa kama waɗannan mutane ya biyo bayan wasu rahotannin sirri da rundunar 'yan sanda ta samu, kuma ta yi amfani da su wajen gudanar da aikin da aka yi nasarar kama mutanen da ake zargi da yin safarar bil'adama. A cikin aikin da rundunar ta gudanar, ta yi nasarar kubuto da wasu mutane guda 14 a cikin hannun waɗanda ake zargin da yin safarar jama'ar. An kuma gabatar da su a gaban manema labarai a cikin harabar rundunar 'yan sandar da ke garin Akure, babban birnin jihar ta Ondo, kamar yadda DSP Abayomi Jimo ya jaddada. Ya sanar da cewa tun da farko wani ɗan ƙasar Togo ne mai suna Mele Yoli ya sanar da 'yan sanda a ofishin hukumar da ke Yaba da cewa ya gudo ne da kyal daga inda ake tsare da shi a cikin hannun wasu 'yan ƙungiyar masu safarar bil'adama da ke gudanar da irin waɗannan ayyuka a Najeriya. Shi dai wannan ɗan ƙasar ta Togo da ya kufuto ya ce an yaudare shi ne domin kawo shi Najeriya da zumar cewa za a samar mishi aiki mai albashi mai tsoka a ƙasar Canada. Ɗan Togon ya yi bayanin cewa ya san wani mai suna Chodia Putolo Fidel tun a shekara ta 2019 da ya ce da shi yana zaune a ƙasar Canada, kamar yadda ɗan ƙasar ta Togo ya jaddada. Ya sanar da cewa Fidel ya yi ƙoƙarin da ya sa ya zo Najeriya da sunan cewa babu ofishin jakadancin ƙasar ta Canada a Togo. Bayan da ya zo Najeriya, sun karɓi dukkan abin da yake ɗauke da shi tare da tilasta shi biyan kuɗi da suka kai jika 800 na dalar sefa, kimanin naira sama da miliyan 2. Kakakin 'yan sanda ya sanar da cewa daga cikin irin miyagun ayyukan da waɗannan 'yan ƙungiya ta masu safarar bil'adama ke yi sun haɗa da fatauci daban-daban na miyagun ayyuka kan iyakoki da kuma sana'ar zamba cikin aminci ta hanyoyin sadarwa ta intanet da dama. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To jami'an hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA sun kama wani ɗan kasuwa ɗan Najeriya mazaunin ƙasar Brazil a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja a Lagos bisa zargin ɓoye hodar Iblis da darajar ta kai kimanin naira miliyan 225 a jikinsa da kuma cikin takalmansa. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Daraktan watsa labarai na hukumar NDLEA ta ƙasa, Femi Babafemi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi. Ya bayyana cewa an kama wanda ake zargin Mr. Inadi Benjamin Chinedu a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne a ɗakin binciken fasinjoji na filin jirgin sama jim kaɗan bayan ya sauka daga jirgin kamfanin South African Airways daga Brazil da ya fito daga Johannesburg, wanda aka daɗe ana bibiyar bayanan sirri a kansa. Ya ɓoye haramtacciyar ƙwayar ce bisa burin karkatar da hankalin jami'an tsaro na hukumar a filin jirgin sama.
A bincike da jami'an NDLEA suka gudanar ya gano miyagun ƙwayoyin bayan ta kama ɗan kasuwar ɗan asalin Najeriya mazaunin ƙasar Brazil da hodar Iblis ɗin ta cocaine mai nauyin kilogiram 1.50 daidai da gram 1,500 wadda darajar kuɗinta a kasuwar baya fage ta kusan naira miliyan 225, inda ya makalata a jikinsa da kuma cikin takalmansa a wani yunkuri na tsallakewa da ita ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos. Femi Baba Femi ya nuna cewa wannan aiki da aka gudanar bisa bayanan sirri na ɗaya daga cikin manyan dabarun da hukumar ke amfani da su don ƙarfafa tsaro a iyakokin ƙasar don yaƙi da masu safarar ƙwayoyi. Hukumar ta ƙaddamar da ƙarin bincike don gano dukkan mutanen da ke taimaka musu a cikin gida da kuma tabbatar da cewa wanda ake zargin ya fuskanci shari'a. Hukumar NDLEA ƙarƙashin jagorancin Janar Buba Marwa mai ritaya tana taka rawar gani wajen dawo da mutuncin Najeriya a idon duniya ta hanyar gano dubun dubatar ma'abuta fataucin miyagun ƙwayoyi a filin jiragen sama da iyakokin ƙasar. Wannan ƙoƙari ba kawai ya taƙaita ga kama mutane ba ne, har ma da lalata manyan cibiyoyi da gonakin noman tabar wiwi da daƙile hanyoyin kuɗaɗen masu safarar miyagun ƙwayoyin da daƙile cusa matasa cikin shaye-shaye, wani lamari da ke taimakawa wajen hana aikata miyagun laifuka. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu a Lagos ɗin da ke Najeriya ƙarfe 8 ne saura kwata, haka lokacin yake a Nijar da Kamaru har ma da Chadi. 7 saura kwata ke na agogon GMT da kuma Ghana. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.